Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma PTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo yadda ake cirewa Tecno Pop 8 security da hannu ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Da farko za ka fara kashe wayar kamar haka. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna, da volume ɗinta na rage ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To tana kawo fuska kamar haka, sai ka saki power ɗin nata, sai ka danne volume ɗin nata na rage ƙara. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da volume ɗinta na ƙaro ƙara ka janyo ta zuwa kan recovery mode ɗin nan. Tana zuwa kan recovery mode, sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna, don ka shiga kamar haka. Sai ka jira ta kawo mu zuwa fuska ta gaba. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka riƙa yin amfani da volume ɗinta na ƙaro ƙara da kuma power ɗinta na kunna, kana taɓa su a tare kamar haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, ga ta nan tana kan reboot system na, za ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan. Tana zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan, sai ka taɓa power ɗinta domin ka shiga, ma'ana makunninta na kunna, sai ka taɓa shi kamar haka. To za ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka dawo da ita zuwa kan factory data reset ɗin nan, za ka taɓa volume ɗinta na rage ƙara, sai ka taɓa power ka shiga. To sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, ga nan tana kan reboot system namu. To sai ka taɓa makunninta na kunna, power ɗinta, ma'ana ka shiga. To sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. A nan za ta kunna kanta, za kuma ta kashe kanta, za ta yi searching na ɗan wani lokaci, wata takan yi minti 2, wata ma takan yi minti 3, wata ma har minti 5 kafin ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. Kar ka yi tunanin ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban. Sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. Ga shi nan yanzu ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta. To za ta yi searching ɗin na ɗan wani lokaci, sai ka jira ta ta kawo ka zuwa fuskar ta ta gaba. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, ka gama yi mata hard reset kenan. Yanzu saura yadda ake cire mata security. Don haka yanzu za mu yi mata yadda ake cire mata security. Yanzu yanda ta kawo ka nan ɗin gashi nan ta nuna select language. To sai ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi a wayar taka. Don haka gashi nan ga yarurruka nan iri daban-daban, sai ka zaɓi irin wanda kake so. Amma mu yanzu gashi nan tana gashi nan, ka zaɓi irin yaren da kake so, gashi nan. To amma mu yanzu gashi nan tana kan English. To bayan nan tana kan English, za mu yi amfani da English, sai ka taɓa next ɗin nan. Sai ka select country, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Idan kai ɗan Najeriya ne, to gashi nan sai ka zaɓi Najeriya kamar yadda kake ganin za mu zaɓi Najeriya da yake mu 'yan Najeriya ne. Amma idan ba ɗan Najeriya ba ne ba kai, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓa, sai ka gashi nan za ka ga alamar blue ɗin nan, sai ka taɓa next ɗin nan. Sannan sai ka taɓa Wannan skip ɗin. Sai ka sake taɓa skip. Sai ka sa wannan good ɗin, sai ka taɓa wannan next ɗin. To sai ka taɓa more ɗin nan, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept ɗin nan. To ga shi nan, idan kana so ka sa mata fingerprint ko kuma face unlock ko kuma password, sai ka zaɓi wanda kake so ka sanya. Idan kuma ba ka so, to sai ka taɓa skip ɗin nan. Sai ka sake taɓa skip, sai ka taɓa wannan kibiyar. Sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To alhamdulillahi, yanzu ga wayar mu ta fita daga security da yake cikinta bayan mun mata ta hanyar yi mata hard reset. Wannan dai ga ta Tecno ce Pop 8. Ga ta Tecno Pop 8 model BG6i. Yadda ake cire mata security kenan da hannu ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba, Tecno Pop 8. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halarta wannan channel mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah ku daure ku taɓa mana subscribe ɗin nan.